To ta yaya mutum zai keta alfarmar wannan kuma sannan ya je gun Allah, Allah ya ce ai na karɓi tubanka? Wallahi ba zai karɓa ba. Na ba karɓar tuba. Isa kowa ya bi shi hanyar da inuna ka bi ta. Aya nasu khallul hazla wa qafu Muhammadan. Ya ku mutane, ku daina wasa. E ko shedan yayi maka zunguri, wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. E in nazgu shaytani ya zo dan kai wa shugaba tawaye, ka nemi tsarin Allah. E ka bi hanyarsa yadda yake tausasa wa bayi, kai ma ya ban maka amanar bayi, al'umma, al'ummarsa, ka tausasa musu, ka yi musu alkhairi. Kar ka yadda sharri daga gurinka ya fito ya taɓa al'umma Annabi Muhammadu. Shugaba ne kai, sarki ne kai, ɗan siyasa ne kai, kar ka yadda a cuci al'umma Annabi da kai. Eh, baya yadda a taɓa masa al'umman nan. Ce in kuna nema na ma a cikin raunanan nan za ku same ni, in ji shugaba. In kuna nema na, ku neme ni fi du'afaikum, a cikin raunanan nan naku. To sa musu, ka zama alkhairi zalla cikin al'umma Annabi, ka sada zumunci, kar ka cuci musulmi, kar ka zagi ɗan adam, kar ka zagi malamai, kar ka cuce su, kar ka yi wa al'ummar musulmi sharri. Wannan aikin Annabi kenan. To shi za ka yi. To in ka je za ka ga ɗabi'o'in da ka je da su lahira, Allah ya nemi maka jinjina da su, saboda ɗabi'o'in manzon Allah ne. Koyi ne da shugaba.